An bayyana daƙile hanyoyin sha da fataucin muggan ƙwayoyi a matsayin wani babban jigo da ka iya durƙusar da ayyukan ta'addanci kacokan. Wannan na ƙunshe ne cikin jawaban da Kwamandan Hukumar Hana Sha da Fataucin Muggan Ƙwayoyi a Jihar Borno, Iliyasu Mamman Mani, da kuma Kwamishinan Yaɗa Labaru da Tsaron Cikin Gida, Farfesa Usman Tar, suka gabatar yayin bikin miƙa lambar yabo ga wasu jami'an hukumar wanda rundunar haɗin kai ta ba su.
Kan manya-manyan laifuka da ake kusan yana alaƙa fiye da kashi 50 yana alaƙa da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kuma kamar yadda muka sani ne, Borno da kuma North East suna ta fama da security problem fiye da wajen shekara 16.
Tun da Kwamanda Mani ya karɓi karaga, gaskiya ayyukan da wannan hukumar take yi ba bainan jama'a ana gani, kuma mun jinjina wa shi Kwamanda Mani. Yau dai abin da muka yi, mun mika takardun yabo ga ma'aikatan wannan hukuma a bisa ƙoƙarin da suka yi kwanan nan.
Jami'an hukumar sun karɓi wasiƙun yabo ɗaya bayan ɗaya a wani ƙasaitaccen biki da aka gudanar. Kwamandan hukumar a jihar Borno, Iliyasu Mamman Mani, ya ƙara da cewa hukumar tana da sashen kula da gyaran hali, saboda haka ya buƙaci ƙarin goyon baya daga masu ruwa da tsaki saboda mahimmancin sashen.
Shi kan shi a theater commander ya ba ma'aikatan da suka yi wannan aiki commendation letter. Wani abin ganna aiki na NDLEA wanda muke ce ma counseling and rehabilitation. Wannan shi ana yin shi ne don gyaran halin mutanen da suka riga suka shiga cikin wannan ɗabi'a. A gace ta hanyar shawarwari da kuma treatment da wasu. Yanzu ma mun introducing ɗin wasu 'yan aikace-aikacen hannu, saboda mun gane cewa wasu su daga ciki ƙila rashin aikin yi ne. So mun ɗan introducing ɗin wasu 'yan ayyukan hannu daga barbing da kuma irin noma, muna kiran shi non-space agriculture.
Manazarta ɗabi'un ɗan adam sun yi amannar cewa ta'addanci da ta'ammali da muggan ƙwayoyi tamkar ɗanjuma ne da ɗanjummai. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.